Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Masana kimiyya a Amurka sun kusa samun wata muhimmiyar nasara wajen gano cutar daji ko kansa da wuri ta hanyar yin gwajin jini. Shekara ɗaya bayan shugaba Donald Trump ya hau kan karagar mulki, za mu ga irin sauyin da ya kawo a manufar harkokin wajen Amurka. A Singapore kuma, wasu da suka manyanta ne suka dage kan cewar a bana za su mai da hankali ainihin wajen motsa jiki don kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masana kimiyya a Amurka na gab da samun wani gagarumin ci gaba a bincike kan cutar daji ko kansa bayan wani sabon gwajin, wato tsarin gwajin jini da suka yi ya gano nau'o'i takwas na cutar waɗanda aka saba gani a tsakanin al'umma. Gwajin jinin ya gano kashi 70 cikin 100 ne na ƙwayoyin cutar ta kansa, amma masanan sun ce akwai buƙatar ƙarin bincike don tabbatar da sakamakon gwajin. Gadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
A kowace shekara mutane fiye da miliyan 14 ne ke kamuwa da cutar sankara a duniya. Gano cutar da wuri a jikinsu yana iya ba su damar warkewa. Gwajin da aka yi wata sabuwar hanya ce ta nazarin sinadarai da ƙwayoyin halitta da ƙulalai ke fitarwa zuwa cikin jini. An yi gwajin nau'o'in sankara guda takwas ne da suka hada da ta mahaifa da huhu. Gwajin akan mutane fiye da 1,000 da aka san sun kamu da cutar ta sankara ya tabbatar da 7 daga cikin 10 suna da cutar. Ƙwararrun sun ce akwai buƙatar ƙarin bincike don ganin ko sabuwar hanyar za ta gano cutar a jikin mutanen da ake gani suna da lafiya. Sun ce gwaje-gwajen za su iya yin gagarumin tasiri na rage mace-mace. Ƙwararru a Burtaniya sun ce sabuwar hanyar tana da alfanu.
This research is really interesting.
Wannan bincike yana da matuƙar sha'awa, saboda ya nuna nan gaba da gwajin jini likitoci za su iya gano sankara tun da wuri. Wannan yana da muhimmanci sosai saboda gano cutar da wuri yana iya sa a samu nasarar maganinta. Saboda haka za a iya tseratar da rayuka.
Sai dai wasu ƙwararru sun ce har yanzu binciken bai yi nisa ba.
This first study has been conducted.
Wannan gwaji ana yin shi ne akan marasa lafiya waɗanda dama aka gano suna da sankara. Abin da muke buƙata a gaba shine ko wannan hanyar za ta iya gano cutar a jikin mutanen da ba su nuna alamunta ba. A lokacin ne za mu yi murna sosai.
Yanzu haka dai an fara yin gwajin wannan sabuwar hanya akan mutane masu lafiya waɗanda ba su da alamar sankara. Ƙwararru sun ce sabuwar hanyar za ta iya zama mai fa'ida sosai, kuma za a iya gano nau'o'i daban-daban na cutar sankara.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Donald Trump ya musanta cewar ya canza ra'ayinsa a game da batun gina wata katanga a iyakar Amurka da Mexico. Gina katangar dai wani muhimmin alkawari ne da Mr. Trump ɗin ya yi a lokacin yaƙin neman zabensa, kuma yana cikin manufarsa ta kare muradun Amurka. To, ko shekara ɗaya bayan hawan Mr. Trump ɗin kan karagar mulki, wani irin sauyi aka samu a manufar harkokin wajen Amurka? Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Idan kuna neman wata alama da ke nuni da irin manufar shugaba Trump game da ƙasashen waje, to wannan katangar ce.
Dimun ne za mu gina katangar, kamar dai yadda kuke tsaye a daren yau.
Yana son katangar ce don raba Amurka da Mexico, amma kuma haka tunaninsa yake game da sauran ƙasashen duniya, wato zai ba Amurka fifiko, zai kare ta. A wajen birnin Los Angeles akwai kamfanonin harhaɗa magunguna da yawa irin su Zenko. Mai kamfanin Zenko ɗan asalin Jordan ya ce manufofin shugaba Trump game da shige da fice suna janyo koma baya.
Muna gogayya da China da India da kuma Turai. Idan ba za mu iya ɗauko fitattun ma'aikata daga wurare daban-daban ba, to kuwa ba za mu ci gaba ba.
Lokacin da ya je yankin Gabas ta Tsakiya a bara, shugaban ya nemi ya daɗaɗawa ɓangarorin masu rikici. Ya ziyarci katangar yamma don faranta ran Isra'ila, sa'an nan ya je Bethlehem don daɗaɗawa Falasɗinawa. Sai dai ya bakanta ran ƙasashen Larabawa a watan jiya lokacin da ya ce yana son ya amince da birnin Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Shekara ɗaya bayan hawansa mulki, har yanzu ba a san shirinsa na kawo zaman lafiya a yankin ba. To amma da alama zafafan kalamansa na aiki a kan Koriya ta Arewa.
Za su ɗanɗana kudarsu.
Gwaje-gwajen nukiliya na tsokana sun ci gaba, to amma sun ragu. An ɗauki tsauraran matakan sa Koriya ta Arewar takunkumi.
Kuma ta sake buɗe layin tuntuɓar juna da Koriya ta Kudu. A yanzu kuma 'yan wasanta za su je wasannin Olympic na hunturu a Koriya ta Kudun. To ko barazanar Trump ɗin ta ci?
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta shigar da karar bankin nan na Amurka JP Morgan, tana neman dala miliyan 800,750. Rahotanni sun ce an shigar da karar ce a nan London a watan Nuwamba bisa zargin cewar bankin ya yi sakaci wajen kula da wasu kuɗaɗe lokacin da aka bayar da wata kwangilar mai a 2011. JP Morgan dai ya ce zargin ba shi da tushe. Gwamnatin Kenya ta nemi a gudanar da bincike akan zargin cewar an yi wa masu jego fyaɗe a wani babban asibiti da ke birnin Nairobi. Wasu rahotanni a shafukan sada zumunta sun ce wasu ma'aikata maza na asibitin Kenyatta sun far musu a lokacin da suke komawa ɓangaren kula da jarirai daga ɓangaren karɓar haihuwa. Sai dai asibitin ya yi watsi da zargin. Turkiya ta yi mummunan ruwan bama-bamai a yankin Afrin na arewacin Siriya wanda ke ƙarƙashin ikon Kurdawan Siriyar. Ministan tsaron Turkiyyar ya ce harin mafari ne na mamayar da take shirin yi wa yankin. Turkiyyar dai na ɗaukan Kurdawan a matsayin 'yan ta'adda, kuma ta ce suna da alaƙa da Kurdawan da ke cikin Turkiyyar kanta. A yawancin lokuta dai idan sabuwar shekara ta kama, wasu jama'a kan yi zumuɗin motsa jikinsu domin kasancewa cikin ƙoshin lahiya. Mutanen da suka manyanta su ne ya kamata a jinjina mawa, domin kuwa wani bincike da aka yi a ƙasashen duniya daban-daban ya nuna cewa motsa jiki na daga cikin batutuwan da suka ce za su fi mai da hankali a kai a shekara ta 2018. Ibrahim Mijin Yawa ya duba halin da ake ciki a Singapore, ga kuma rahotonsa.
Ina yawan ƙin zuwa motsa jiki.
Motsa jiki na janyo min larurori.
Na fiye son yawan zama, ban son wahala a rayuwa.
A da kenan, yanzu waɗannan tsofaffin suna aiki ne a wani gidan motsa jiki na tsofaffi. Sun zo nan ne domin ƙarawa kansu kumari yayin da girma ke kama su.
Lokacin da nake shekara 60 sai na ga ina yawan faɗuwa, ban iya tsayuwa da kyau.
Na sama ma kaina ƙalubale ne na zuwa nan sau 2 a mako.
Burina shine in dogara da kaina ta yadda ko da na tsufa zan iya tafiya ba tare da taimako ba, kuma ba zan riƙa faɗuwa ba.
Suna motsa jiki ne tare a rukuni-rukuni. Kuma jagoran nasu na amfani da wata na'ura ta miƙar musu da gaɓoɓinsu. Masu rajista a wurin suna yin aikace-aikace na kyautata tsayuwarsu kar su riƙa faɗuwa, har ma da taka rawa.
Ina son rawar hip hop, tana sa ni ina jina kamar yarinya, kuma rawa wani abu ne da ban cika yi sosai ba.
Waɗannan tsofaffi masu ƙarfi a jiki suna kuma lura da yadda kumarin nasu ke kasancewa.
Akwai jin daɗi a abin gaba ɗaya.
Zan iya cewa na hi jin ƙarfi yanzu akan shekaru 10 da suka wuce.
Bayan na kammala motsa jikin, sai in ji cewa na yi wani abu.
To a fagen wasanni kuma, fitaccen tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa nan na Brazil Pele yana hutawa a gidansa a cewar kakakinsa, wanda ya musanta rahotannin da ke cewar an garzaya da shi asibiti saboda gajiya. Da an shirya Pele ɗin mai shekaru 77 zai yi tafiya zuwa London a ƙarshen wannan makon don halartar wata liyafar cin abincin dare don karrama shi. Gine ta kori kociyanta Kamfori Bangura bayan an yi waje da ita a gasar cin kofin Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a gida da ake yi a Morocco. Tun farko kuma Najeriya ta doke Libya da ci 1-0 a rukunin C. Yanzu haka kuma ana fafatawa tsakanin Rwanda da Equatorial Guinea. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.